Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh masu saurare na. Ina so mutanen da suke ganin cewa shi Dr. Gumi wani malami ne wanda ya kamata ka yi wa biyayya ko akan daidai ko ba akan daidai ba. Ina so su saurari jawabin Malam Albani Zaria game da shi Dr. Gumi. Akwai wasu jawabai na Albani Zaria wanda a baya sun shahara ana yada su. To akwai wasu sabon jawabai kuma da aka sake fitarwa na shi a Sheikh Albani Zaria game da shi Dr. Gumi. Alherin Allah ya kai ma Albani Zaria, Allah ya gafarta masa. Duk wanda Albani Zaria ya haska ya magana a kansa, za ga cewa duk abin da ya faɗa a kai, za ka zo ka tadda sama ma da abin da ya faɗa ya bayyana. So mutanen da suke ganin cewa Dr. Gumi wani malami ne da a iya biyayya ko kuma ya kai wani mataki na ilimi da yana iya ganin cewa shi ne kaɗai yake iya gano gaskiya ko kuma yake iya ya fahimci addini kamar yadda yake ji da kansa, yana ganin cewa ya fahimci addini sama da sauran malaman Najeriya, domin duk wata mas'ala da ta taso sai ya khalafa malamai, ya ɗora tashi fahimtar a kai, wanda kuma zai ɗauko nassi yana ɗora su a inda ba muhallinsu ba. To mutanen da suka ruɗu da dakta, zan so su saurari wannan jawabi, sannan sai mu ji me za mu biyo da shi na jawabai daga Sheikh Albani Zaria.
Malami na yara cikin malaman Ahlus Sunna, an je an jawo ɗan shi, zo kai mana tafsiri, ya ce bai iya ba. Ca ya za ka ce baka iya ba? Kai ka je ka shirya ka zo kai tafsiri. Ya ce bai iya ba, amma ya je ya shirya. Da haka suka bi suka karya mana kujera Abubakar Gumi. Garin Tsafe aka tafi aka yi wa'azi, har wani yana jan aya Suratul Baqara yana kuka, walahu zurriyatun du'afa, yi mata muguwar fassara akan Malam Abubakar Gumi, saboda yana da zurriya masu rauni, saboda haka shikenan lallai lallai sai an naɗa musu Dr. Ahmad, tunda abin ai kujerar baban shi ce. To shi ko Malam Abubakar Gumi kujerar wani baban nashi ya hau? So ya kamata ku gane haka, 'yan ɗariƙa su daina ruɗa ku. Mu addinin mu daban, na 'yan ɗariƙa daban, tsarin mu daban, tsarin 'yan ɗariƙa daban. Saboda haka su gado ne ilimi a wurinsu, shikenan su yi gado. Mu kuma fa ba gado ba ce, ƙwarewa ce. Don haka in ubanka malami ne, kana sha'awar ka hau kujerar, to ka yi karatu aƙalla aƙalla irin na ubanka. Amma duk ɗan da ya zama karatun shi daidai da na uban shi ne, bai kamata mu ɗora shi akan kujeranmu ba, saboda so muke mu ci gaba. Don me so muke mu zauna irin zamanin da muka zauna da mahaifinka? A'a, so muke wane ne ya fi malam wane karatu, shi za a ɗauko a sa. Shi sa a wannan lokaci ba wanda ya dace daga cikin waɗanda suka shiga takara, wai an mai da kujera Abubakar Gumi ta zama takara saboda son zuciya. Malam Jafar ya shiga, amma saboda shi baban shi ba malami bane, sai aka ce a'a, ga ɗan shi, shi ya dace. Amma ɗan soko ne, ko Nahawul Wadi na ɗaya bai iya ba. Nahawul Wadi na ɗaya, albustanu jamilu, mubtada da habari duka bai iya su ba. Me ake yi wa maf'ulu bihi? Me ake wa fa'ili? Menene bambancin mubtada da khabari? Menene bambancin mudafun da mudafun ilaihi? Bai sani ba. Soko mashirmanci aka ɗauko ya wargaza kowa. A lokacin ne za ka gane rashin wayewar malamanmu na Ahli Sunna. Lokacin kuma sai suka koma wai suna faɗa da shi. Har nan Zariya suka zo suna tarurruka. Ɗayansu yana cewa, kaga ɗan iskan yaro, ashe ruwan zafi muka ɗibo muka watsa a kanmu. Kaga ashe da da suke wannan abun ba su ma san shi ba. Mafi yawancin mu haka muke a Najeriya. Da zarar mun ga mutum sai mu ta rawar jiki, mu ta tsima. Daga ina ya zo? Me ya zo da shi? Ya yake? Yaya al'amarin shi? Me ya baro can baya? Duk ba ma bincike. A ya zo dai kaza, shikenan. Saboda haka kullum sai an sha mu tukuna sannan muke faɗaka. Ba ma pro, ba ma ɗaukan mataki kafin matsala ta faru. Sai matsala ta faru sai kuma mu ɗauki matakin ta ko to ran da za ta sake faruwa ba irin ta ce za ta faru ba kuma.
To wannan shine jawabin a Malam Albani Zaria game da wannan ɗan tahaliki.
Game da abubuwa da yake ɗaukowa. Idan kuka duba Dr. Ahmad Gumi, tun da da ana zaman lafiya a ƙasar nan, Ahlus Sunna dukkan su a haɗe yake. Mutumin nan ya zo ya wargaza zaman lafiyan Ahlus Sunna, ya ɗauko ƙadiyya ta abin da ya shafi Malikiya, wanda shi kanshi bai fahimce ta ba, ko kuma ya fahimce ta ya mata gurguwan fahimta. Ya zo yana so ya ƙaƙaba mutane, raba su da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka duk mutumin ma da yake mamakin kan sukan da Dr. Ahmad Gumi yake ma abin da ya faru nan da Barbara, yake sukan malaman sunna da matasa, to kare mamaki, saboda tun mutumin da ya soki maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ya zo kuma an zagi Annabi ya yi nuna ko oho, ai ba zai zama abin mamaki ba, saboda tuntuni ma abin da ya fara hari duk abin da Annabi ya faɗa, domin kaman ubanka ne magana ka zo kana takala ko kuma kana against ɗin maganan babanka. To kaga dan an zagi babanka a wani guri, ai ba za ka ji komai ba, saboda dama tun a gida kana against ɗin maganganunsa, dokokin da ya saka kana against ɗin shi, kana yin mu'arada. To kaga a nan duk ma wanda yake mamakin tunanin cewa da Tagumi wai wani malami ne da zai tsaya yana ɗaukan fatawansa, eh fatawa ka ce wai a'a, eh ai fatawa ka saboda fatawar ta dace da shirme irin lalaci irin naka, ya zo ya fara sa mutane rauni game da abin da ya shafi ibada tun daga kan sitti Shawal. Mutumin ne ya tsaya kai da fata, aka zo aka ɗauko dalilai aka nuna mashi, mutumin ne ya sa kafa ya shure. Kuma abin mamaki, duk abin da ya ɗauko matsala akai, in aka zo aka bashi ansa akai, baya yadda ya sake dawowa kan matsalar, sai dai har ba gaba. To kaga wannan ba shi ake kira ilimi. Dan duk wanda ya san makamin ilimi, idan har ka faɗi magana, to idan har wani ya zo ya ce ba haka ba ne, to zuwa za ka yi ka zo ka dawo kan abin da ya faɗa ba hakan ba ne, ka tabbatar da ka tunkuɗe hujjar shi da ƙarfin hujjanka. A in ya faɗi magana kawai dole kowa ya da sai ya ƙara gaba. To kaga wannan ko ɗan tasha ma zai iya, ko wanda bai karatu ma zai iya ya faɗi magana kawai wuce. Amma harka ta malanta da ilimi shine in ka faɗi magana, in aka samu wanda ya tanka ya ce ba haka ba ne, sai ka dawo kanta. Da ka ce ba haka ba ne, kaza kaza kaza, sai gashi gashi kuma ta kama a zauna. A'a, shi ba haka ba ne. Ko shi ya faɗi magana dole ma kowa ya yarda, uban kowa ma ya yarda. Mu ba haka mahaifinka ya mana ba, ba haka Malam Abubakar Gumi ya mana ba. Akwai ɗaya daga cikin manyan malamai ɗaliban Albani, ana ce mishi Malam Dawud Az-Zuhri, shi ma ya yi martani. Zan so jama'a su jawabin wannan malami, su ji me ya faɗa shi ma, sai mu ƙara rufewa da shi insha Allah.
Tambaya muke da Tagumi, wai me yasa duk inda aka samu zubawa da musulmai ana siya goyi bayan arna ya bar musulmai? Tambaya kenan. Sanda aka samu wa'ancan mutanen ɗaliban Shehu Ɗahir Nasiru na Shehu Ɗahir Bauchi sun dawo daga ina? Sun je gaida shi, ba ma malami suka je ba, sun je gaida malamin su ne ko? Sun dawo hanya a Filato aka kashe musulmai, suka kama suka kakkashe suka daddatsa su. Sai Gumi aka samu su sun kai hari kan wa'annan arnan, su ma sun bai ɗauki fansa. Sai gashi wata faɗa wai babu haka a musulunci. To akwai kuma a tare mutum a hanya a kashe shi a musulunci ne? Shi ce muku abin da Allah ya gama shi ne fa mastaqamu lakum fastaqimu lakum. Idan har kun yarjejeniya da kafarai, Gumi yana cewa wai an yarjejeniya da wannan kafaran. Na'am, ana yarjejeniya da kafarai, amma idan sun riƙe, ku ji abin da Allah ke cewa: kaifa yakun lil mushrikina ahadun, ta ina zai zama akwai alƙawari tsakaninku da mushrikai, wa inda Allah, inda Allah, wajen Allah, wa inda rasuli, da manzansa, illa alladhina ahadtu minal muslim inda al-masjid haram. Sannan ku yi alƙawari da su a wajen a masallaci a alfarma, su ma fa mastaqamu lakum fastaqimu lakum. Idan suka tsira alƙawari ku tsira masu, in suka karya fa, wannan ta zagi manzo Allah ta tsira alƙawari, ta tsira, sai a tsira mata alƙawari. Waɗancan da suka kashe ɗaliban ɗalibanci sun tsira alƙawari, za a tsira masa alƙawari. To ku gane ku musulmi, Allah cewa faman itada alaikum fa'tadu alai bi mithli ma atada alaikum. Duk wanda ya muku ta'addanci kuma in ya muku kan kaza ku mai da kaza shi ma. Ina fatan fahimta. Allah ce kaifa wa in yazharu alaikum la yarqubu fikum illa wala zimma. Ta yaya ne alhali in suka sami iko akan ku ba za su kiyaye muku komai na alfarma ko na zumunci ba? Yurdunakum bi afwahihim, Allah ce za su yi muku daɗin baki ne, amma wa ta aba qulubuhum, A zukace ba su yadda ba. Wa aktsaruhum fasiquna, mafi yawan su fasikai ne wannan mutanen. Ina fatan fahimci abun. Har inda Allah yake cewa la yarqubuna fi mu'minin illan wala zinna wala arna din. Don haka idan akwai kafiran amana, to in sun tsara amana kenan. Amma ina amana take ma, ina amana take ma sun kashe Sardauna iman, ina amana sun kashe Tafawa Balewa, ina amana sun kashe abin nan Murtala Ramat Muhammad, ina amana a cikin wa'annan abubuwa din? Ina amana sun attempt da kashe shugaban ƙasa Ibrahim Badamasi Babangida? Duk kun manta ko? Ina amana ga wannan? Ba wata amana tsakanin kafar Najeriya da abin nan. Kawai sai dai zama na constitution da yarjejeniya, ta wannan abu ne daban. In sun samu dama kuma za su faɗa musulmi. Allah shi kiyaye.
To kun dai ji jawabi. Duk wanda yake da hankali ya san wallahi tallahi da Gumi yana so ya ɗora mutane na akan bata, kuma in ka ce zaka bi shi, to zaka ɓace. Yawwa, maganganun wa'annan malaman sun ishe mu jawabi, sun ishe mu amsa ga dukkanin maganan da Gumi zai zo da shi yardar mutane. Ba na tsammanin a ce a Najeriya wai a ce wai a zagi manzo Allah, wai a ce ha ana wani saɓani. Ai saɓani, in za a yi saɓani ko wani abu, sai a yi saɓani kan mutuncin manzo Allah. Saboda Allah jama'a, sai a yi saɓani kan hukuncin manzo Allah. To gaskiya ya kamata mu shiga taitayen mu, imanin mu yayi rauni har da za a ce za a zagi manzo Allah, a ce a samu wani malami da rawani da sunan malami kuma wanda yake referring da Ahlus sunna, ya zo yana cewa wai mutane matasan nan sun yi zalunci. Haka na ɗauko hadisai wanda baka fahimce su ba, ko ka fahimce su kamar gude fassara. Ni na fi ma yarda da maganar Malam Albani cewa mutumin nan ba fa karatu da ya fahimci karatu ba. Wallahi na fi ya fi yarda da wannan magana, domin duk wanda ya fahimci ka'idar karatu da sani ya kamata, ba yadda za ya ɗauko wa'innan karatuttuka, wa'innan nassosin, ya riƙa ɗora su a mahallolin da ba su dace ba, wanda ko jahili ya faɗa wannan maganganun ya kamata a sara ma jahilcinsa. Bare a ce malami da rawani da sunan malanta ya zo hau kujeran Malam Abubakar Gumi, ya zo yana sake layi irin wannan, yana abubuwa makamantan wannan. Tai ka san an riga an samu matsala. Alama ce ta zuwan ƙarshen duniya, domin Annabi ya ce akwai du'atu ala abwa bi jahannam, malamai ne suna shiryawa akan shiryar da ba shiryar da manzon Allah ba. Kan rawani da gemu da wani abu ya ruɗi mutane, domin Allah yake cewa wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa yaqulu tasma'a liqawlihim ka'annahum khushubun min as-sannada. Idan muka duba nan wajen, ba yadda za a yi a ce irin wa'annan abubuwan ya riƙa faruwa, a ce a samu tun baya ana samun masu zagin manzon Allah, sai a yanzu ne za a zo a bakin malamai na zuwa ɗaya, sai a yanzu ne za a samu wani malami in ba munafinci ba da yake bayyana ya zo yana irin wa'annan maganganu, yana sakin layi irin wannan, yana sakin layi irin wannan. Saboda Allah fa jama'a, kuma a samu wasu wawaye daga cikin wawayen musulmai suna goya mashi baya, suna cewa wai abin da yake faɗa ai daidai ne, shine ra'ayi mai kyau, shine ra'ayi mai kyau. To in daga ran da aka gama da mutuncin manzo Allah, to kai kuma musulmi me yake kimar ka, me kimar?